Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon, ko kuma in ce a cikin cigaban shirin da muke kira Reading Steps, wato matakan koyon karatun Turanci, ko kuma yadda zan iya karatun Turanci a cikin sauƙi. Wannan kuma shine lesson 10, wato darasi na 10. Kuma za mu yi dubi ne akan reading long O ko double O, ma'ana sautin wasali na O inda wasalin O ɗin yake bayyana da wasalin O guda ɗaya ko kuma da double O. Amma ko ka gan shi da guda ɗaya, ko ku gan shi da guda ɗaya, ko ku gan shi da O guda biyu, duk doguwar O ce, wato long O ce a cikin wurin pronunciation, wato yadda za a karanta. Misalinsa shine kalmar homophones guda uku, wato two, two, two. Waɗannan kalmomin suna ɗaya daga cikin misalan da muke kira homophones, wato kalmomi masu sauti iri ɗaya amma ma'anarsu daban, yadda ake spelling ɗinsu daban. Kuma in za a lura za a gani a cikin wannan ƙanƙanin misalin da muka bayar, akwai two wadda take da TO, akwai two wadda take da TOO, akwai two wadda take da TWO. Duk sauti ɗaya ne da su, yadda za a karanta su ɗaya ne, amma yadda ake yin spelling ɗinsu ba ɗaya ba ne, kamar yadda ake gani a cikin wannan misalin. Sannan ma'anarsu ma ba ɗaya ba ce idan aka zo aka haɗa a cikin magana za ku gansu. Sannan sai mataki na gaba inda dai za mu samu wasalin long O, doguwar O, wasalin doguwar O, akwai do. Kar ka je ka ce, kar ku ce do. Do, akwai do, kalmar do, akwai who, kalmar who, akwai kalmar to, two, kamar yadda muka faɗa a misalin da ya gabata. Daga nan sai kuma jinsi ko rukunin kalmomi wanda suke ɗauke da wasalin double O, wanda yake nuna alamar wato doguwar sauti ne na doguwar O ko dogon wasalin O a ciki. Ga kalmar two, kalmar two, wato T double O, kamar yadda muka faɗa a baya. Ga kalmar goo, G double O. Ga kalmar zoo, Z double O. Ga kalmar boo, B double O. Ga kalmar moo, moo, M double O. Ga kalmar woo, W double O. To, a gurguje ga misali, na ɗauki kalma ɗaya, zan ba da misali da yadda ya kamata a yi amfani wato da ita. Kuma don a ƙara gane misalin, I have two hands. I have two hands. Ina da hannuwa guda biyu. Wato kalmar nan TWO ta fito. To, abinda nake buƙata daga dukkan ɗaliban wannan makaranta shine practice with the others. To kowa ya je ya gwada haɗa jimla, wato sentences, da sauran kalmomin. Misali, kowa ya ɗauki kalmar two, two, do, who, two, zoo, moo, goo, boo, woo, ya haɗa sentences da su shigen yadda na haɗa wannan sentence ɗin, ya rubuta a takarda, ya ɗau hoto, ya ɗau murya, ya turo min domin in duba masa ko ya yi daidai. In kuma ya kasa haɗawa, ya tuntuɓe ni domin in sa shi a hanya akan yadda zai haɗa wato sentence, meaningful sentence, wato sentence mai ma'ana da kowace ɗaya daga cikin waɗannan kalmomi da muka ba da misali da su a cikin karatun. Da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba. Nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be gladden me and often.
In her, someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.